Assalamu alaikum. Ƙasan Iran ta yi Allah wadde da United Nations International Atomic Bomb Energy Agency ne wanda take ƙarƙashin United Nations bisa faɗin maganan da ta yi wanda bai yi wa ƙasan Iran daɗi ba. Ministan yaɗa labarai na ƙasan Iran, Ismail Baghaei, shi ne ya faɗi a jiya, inda ya ce shi Rafael Grossi, wato head of nuclear operations na International Atomic Bomb Energy, wanda ya ce akwai wani abun da yake faruwa a cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Iran. Sun gano akwai wani abun da yake faruwa. Wato Iran a taƙaice sun fara ƙera makamashin nukiliya, abin da yake so ya faɗi, inda Ismail Baghaei ya faɗi, ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne, is unfounded statement, wannan ra'ayinsa ne wanda ba gaskiya ba, kuma sun yi Allah wadai da shi. Su dai abin da suka sani shi ne suna ƙoƙari su ga cewa sun samar da nuclear power wanda su nuclear power ne, wato su na zaman lafiya ne, suna so su mallaki nuclear, that is makamashin nuclear na zaman lafiya ne, ba na tashin hankali ba. Don haka wannan labarin labarin ƙanzon kurege ne, wannan labarin ba gaskiya a cikin shi. Don haka wani labari ne wanda yake so ya kawo wanda bashi da wani tushe kuma bai da dalili na faɗin wannan, inda ya Allah wadai da shi, ya ce wannan maganan ba su ji daɗin shi ba. Idan kuka iya tunawa, wannan cibiyar inganta makamashi na nukiliya na ƙasar Iran, wato na Esfahan, Natanz da Fordo, wanda yake ƙasan Iran, wanda ƙasan Amerika ta yi, Donald Trump na shugaban ƙasar Amerika ya ikirarin cewa ya yi bombing ɗin wannan cibiyar inganta makamashin nukiliya, yanzu baya amfani, kuma sun ce sun yi bombing, inda shi shugaban malamai Ayatollah Ali Khamenei ya ce yana mafarki ne, wannan maganar shi ba gaskiya ba ne, yana nan intact kuma ba abin da ya faru da shi. In ya ce wai ya yi bombing ɗinsu, to lallai yana mafarki ne, wannan labarin ba gaskiya ba ne, kamar yadda Ayatollah Ali Khamenei ya ce. To shi kuma Rafael Grossi shine head of International Atomic Energy Bomb, Nuclear Bomb na United Nations, inda ya ce sun gano cewa akwai wani abun da yake faruwa a wannan wurin, wato ƙasan Iran ta koma ƙera makamin nukiliya, kamar yadda Isra'ila da Amerika suke zargin ƙasan Iran cewa sun koma ƙera makamashin nukiliya, wanda su ƙasan Isra'ila sun ce ba za su yadda ba ƙasan Iran su mallaki makamashin nukiliya, saboda sun ce barazana ne gare su kuma barazana ne ga duniya. Kamar yadda suka faɗi, suka ce idan Iran ta mallaki makamashin nukiliya, to za ta yi ƙoƙari ta ga ta rusa ƙasan Isra'ila, inda su Isra'ila suke ƙoƙari su ga cewa sun murƙushe ƙasashen Larabawa, kamar yadda suke da ƙudurin cewa Greater Israel, kamar Benjamin Netanyahu ya ce ƙoƙarinsa shine ya ga cewa ya kafa babban ƙasan Yahudawa wanda zai mamaye duniya, su ƙara mulkan duniya. Idan kuka iya tunawa, tun 1917, lokacin da aka ba wa ƙasan Isra'ila, lokacin ƙasan Isra'ila tana ƙarƙashin ƙasan Palestine ne, lokacin ƙasan Isra'ila tana ƙarƙashin ƙasan Palestine ne, wanda United Nations ta ba su makamai suka je suka yaƙi ƙasan Egypt, wanda suka ce a lokacin suka ce suna tunanin ƙasan Egypt za su kai musu hari, suka je suka yaƙi ƙasan Egypt, suka yaƙi ƙasan Jordan, wanda Egypt da Jordan suka haɗa kai suka je za su murƙushe ƙasan Isra'ila. Amerika ta ƙara ba su makamai suka yaƙi ƙasan Jordan da Egypt, suka yi nasara a kai. To target ɗin ƙasan Isra'il, kamar yadda Benjamin Netanyahu ya ce, target ɗinsu shine su ƙwace ƙasan Jordan wanda yake kusa da su. Idan suka ƙwace Gaza, suka ƙwace ƙasan Jordan, suka ƙwace ƙasan Lebanon. Yanzu haka ku kun san cewa ƙasan Lebanon yanzu haka gwamnati ba su da ƙarfi, wato sun ruguza ƙasan Lebanon. Ko jiya sun kai hari a kudancin Lebanon, inda suka kashe wani mai gadi, suka je inda Hezbollah suke. Yanzu haka sun rage ƙarfin Hezbollah, Hezbollah ba su da ƙarfi. Dama a ƙasar Lebanon Hezbollah sun fi gwamnatin ƙasar Lebanon, gwamnatin Nawaf Hassan, wato Prime Minister ƙasar Lebanon, sun fi su ƙarfi. Su Hezbollah sun fi su ƙarfi. To.
To a yanzu haka su Isra'ila sun rage ƙarfin Hezbollah, tunda suka kashe shugabanninsu, suna kai musu hari kowane rana, suna kai musu hari. Sun rage ƙarfin Hezbollah. Jordan already tana hannunsu, saboda duk abin da suka faɗi ne Jordan take yi. Ƙasan Syria ma babu gwamnati, saboda me? Wannan shugaban ƙasansu na yanzu wanda yake kan mulki yanzu, duk ra'ayin ƙasan Amerika da Isra'ila yake bi, so ba wani gwamnati a ƙasan, you understand? Sai ina kuma? Sai ƙasan Egypt. Ƙasan Egypt ma Sisi, shugaban ƙasan Egypt Sisi, shi ma yana goyon bayan ƙasan, yana bin Isra'ila saboda yana tsoron Isra'ila. Yanzu a wannan yankin Gabas ta Tsakiyar nan duk sun mamaye wannan ƙasan da kaɗai Isra'ila suke tsoro shine ƙasan Iran da kuma ƙasan Turkey, saboda ƙasan Iran da ƙasan Turkey suna da ƙarfin soja, suna da ƙarfin soja wanda za su iya fuskantar ƙasan Isra'ila kuma su yi nasara. Sannan idan kuka iya tunawa, tun lokacin da Isra'ila ta kai hari a birnin Doha da ƙasan Qatar, wanda ya tada hankalin ƙasan Saudi Arabia, Saudi Arabia ta yi maza-maza ta yi gudu ta je ta haɗa kai da ƙasan Pakistan, ta haɗa kai da ƙasan Pakistan, suka ƙulla yarjejeniyar da duk wani ƙasan da ta taɓa ta, to su ma za su taɓa wannan ƙasan. Wato sun yi yarjejeniyar idan Isra'ila ta yarda ta taɓa Saudi Arabia, to Pakistan za ta taya Saudi Arabia wurin yaƙi da Isra'ila. Wannan wani dabara ne ƙasar Isra'ila, Saudi Arabia ta yi, saboda Saudi Arabia tana so a ce ta yi ƙoƙarin ta ga ta mallaki makamin nukiliya, amma bai yiwu ba. Amma wayansu sun ce, wayansu masana sun ce already nuclear weapons da ake ƙerawa a ƙasan Pakistan, ƙasan Saudi Arabia ne take ba da wannan kuɗin. Ita take ba da wannan kuɗin da ake ƙera wannan makamin nukiliya na ƙasan Pakistan. So ƙasan Pakistan da ƙasan Saudi Arabia duk abubuwan da suke duk tare ne. Ƙasan Saudi Arabia take ba da wannan kuɗin na duk abin da yake faruwa a ƙasan Pakistan. Ƙasan Saudi Arabia take, saboda ƙasan Saudi Arabia Allah ya albarkace ta da kuɗi, suna da kuɗi, ko ma meye ne za su yi haka. So yanzu Prince Salman na Saudi Arabia ya gano cewa Donald Trump ba zai iya kare shi ba, kamar yadda da Saudi Arabia suke ba wa America mai da kuɗi akan cewa ƙasan America su kare su. Ya gano cewa America ba za su iya kare su ba, saboda idan kun iya tunawa, ai sansanin sojojin ƙasan America da ke Qatar suna nan, kuma aka kai hari wanda Isra'ila ta kai hari, kuma ba su air defense system na ƙasan America wanda yake Qatar bai bugo wannan harin da suka yi ba. It mean cewa suna sane da abin da ya faru kuma suna goyon bayan ƙasar Isra'ila. So don haka mutane ne masu cin amana kuma maciya amana ne, ko da kun yi alƙawari za su saɓa. So Saudi Arabia ta yi maza maza ta haɗa, ta yi agreement, ta yi yarjejeniya da ƙasan Pakistan akan cewa duk ƙasan da aka taɓa su za su goyi bayan wannan ƙasan. Sai dai faɗan da aka yi Afghanistan da Pakistan, ƙasar musulmi ne, so ba zai yiwu su kai ƙasar Afghanistan ba. Ƙoƙari ake ma yau ko gobe za a yi ƙara sulhu tsakanin Pakistan da Afghanistan saboda a samu yarjejeniya, a samu na zaman lafiya tsakanin Afghanistan da Pakistan. So abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya kenan a yanzu. Gabas ta Tsakiya yanzu haka ƙasan Saudi Arabia suna so su ma su mallaki nuclear weapons. Idan kuka iya tuna, Prince Salman ya yi wani magana, ya ce idan Isra'ila ta ƙara kai hari wa ƙasan Iran, shi zai taimaki ƙasan Iran. Zai taimake su ko da kuɗi ko da makami, kowane irin taimako ne ma zai taimake su idan Isra'ila ta ƙara kai musu hari. So yana goyon bayan ƙasan Iran. So yanzu ƙasan Iran tana ƙoƙari ta ga cewa ta mallaki makamashin nukiliya, saboda duk ƙasan da take da makamashin nukiliya ana tsoron taɓa wannan ƙasan. In fact, faɗan su ma baya wuce kwana ɗaya biyu an yi sulhu, saboda ana tunani kar ran ɗaya ƙasan ya ɓaci ta harba makamashin nukiliya. Kowa ya san cewa makamashin nukiliya wani makami ne wanda idan an harba shi, duk wanda ya shaƙa zai mutu. Ba ma mutumin state gaba ɗaya, wanda yake birni gaba ɗaya state zai iya kashe mutanen state gaba ɗaya. Shi yasa ma yanzu ƙasar Isra'ila suna yin gine-ginen su a ƙarƙashin ƙasa, saboda suna tunanin cewa idan an fara faɗan nuclear weapons, su dai suna da gida a ƙasashe. To idan kuka iya tuna, yau Donald Trump ya ba da dama akan cewa defense headquarter na ƙasar America su harba makamin nukiliya, su harba, saboda ƙasan Rasha ta harba, ƙasan Koriya ta Kudu ta harba, don ya ce wannan barazana ne gare su in ba su harba ba. So ya ba da defense headquarter akan cewa maza maza, tun 1992 da ƙasan America ta harba makamin nukiliya ba ta ƙara harbawa ba.
To sai jiya Donald Trump ya bada dama, ya ce su ma su harba. Idan kuka iya tuna, ƙasar America tana da nuclear weapons 5,225, wanda su kuma ƙasar Rasha su ne na farko, suna da 5,580. Sannan kuma sauran ƙasashen sai China wanda take da 500, yanzu haka tana da 600. To an ce by 20, nan da shekara 5 zuwa 6 su ma za su mallaki kusan 3,000 zuwa 5,000. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina.